Barka, yau za mu taimaki mutane da dama sosai, mutane da dama har da ku kuna ciki. Sabbi muna muku barka da zuwa, kuma ku tsofaffi dama mun saba da ku, amma gaskiya kuna ƙoƙari sosai domin na ga kuna sharing video akan Facebook, TikTok, Telegram, WhatsApp da dai sauransu. Kuna sharing video ta ko ina, kuna yada video na ta ko ina. Wannan shine sakamakon da za ku iya min yanzu. Yau za mu ga wasu kusakurai, kusakurai ake cewa ko kurakurai? Yawa, yau za mu ga wasu kurakurai biyu waɗanda matasanmu ke aikatawa, musamman gaskiya waɗanda ke fita daga ƙasarsu su tafi wata ƙasa wajen neman kuɗi. Wannan bidiyo ina gaya muku cewa wajibi ne ku saurare shi domin za ku gane waɗannan kurakurai kuma za ku iya gyara su. Zan gaya muku yadda za a yi ku gyara su cikin wannan bidiyo. Don haka zan kasa bidiyo ne a kashi biyu. A kashi na farko shine za mu ga me ke sawa waɗanda ke fita daga ƙasarsu su tafi wata ƙasa wajen neman kuɗi ba sa yin kuɗi, sai su ɓata wajen shekaru da dama suna neman kuɗi, suna samun kuɗaɗe amma ba su iya adana waɗannan kuɗaɗe ba. Akwai wani kuskure ko kuma in ce akwai wasu kurakurai da suke yi waɗanda ke sawar ba za su iya adana kuɗi ba. Yau zan gaya muku yadda za ku yi kuɗi idan har kun bi abin da zan gaya muku. Allah ne ke ba da arziki, amma ni zan taimaka muku ne kai wajen baku wasu 'yan shawarwari. Kashi na biyu, za mu ga waɗanda ke barin matansu cikin garinsu su tafi wata ƙasa wajen neman kuɗi, su yi shekara da shekaru a can, alhali sun baro mata a gida. Za mu ga wace matsala zai iya haddasawa idan har kuna wannan. Sai mu fara yanzu mu shiga cikin bidiyon. Kuskuren da matasa ke yi waɗanda ke zuwa neman kuɗi a wata ƙasa shine za mu gani yanzu. Wataƙila kai ne na farko a cikin ahalinku, ko kuma in ce kai ne babba, ko in ce kai ne aka yarda da kai wanda aka tura ka wata ƙasa wajen neman kuɗi. Sai gashi ka iso a watan ƙasa, ka fara neman sana'a, ka samu sana'a, kana neman kuɗi, kana neman kuɗi, ka yi shekara ɗaya, shekara biyu, ka samu kuɗaɗe. Sai yanzu kana son tafiya a garinku domin ka je ka ziyarci mutane. Mu ɗauka cewa ka samu jaka 500 waɗanda za ka koma da su a can garinku. Yanzu babban tunanin da zai zo ma a ƙwaƙwalwa shine za ka sai mashin da zaran ka isa. Mutane da dama ne ke tunanin wannan domin abu ne wanda mutane sun saba da shi, kuma idan baka sai mashin ba lokacin da ka isa, to abokananka za su yi ta tsokanar ka. Wasu ma za su ce ba su ga amfanin ma zuwanka ba wajen neman kuɗi domin ka zo baka sai mashin ba. Yanzu kana zuwa sai ka sai mashin da waɗannan jaka 500. Mu ɗauka cewa ka sai mashin ɗin jaka 200 kenan, ka ga yanzu sauranka jaka 300 waɗanda suka saura a gare ka. Akwai ahali, akwai mutane, akwai 'yan uwa waɗanda za su zo tambayar kuɗi, dole ne wannan, kuma za ka ba suwa, kana so baka so sai ka bayar. Kuma da maraice akwai fada, akwai abokanai waɗanda kuke haɗuwa fada. Kai ne sarki yanzu, kai ne mai kuɗi, kai ne ake ganin cewa kana da kuɗi, don haka duk wasu abubuwa kai ne za ka yi. Za ku zo a yi shayi, a sai abinci, ana cashewa, ana hawa mashin da dai sauransu. Duk waɗannan abubuwa za ka yi su ne cikin kuɗaɗen da ka isa da su a can garinku. Ana kwana ana tashi, ana kwana ana tashi, sai wata rana a waye safiya kuɗaɗen duk sun ƙare, ba abin da ya saura kuma a gare ka. A wannan lokaci ne za a fara maganar cewa yanzu kuma sai ka koma neman kuɗi tunda kuɗaɗen sun ƙare, an canye. Sai ka ga wani ma sai an koma ɗaukan bashi don a yi masa kuɗin mota, wani kuma sai an saisa wata saniyar su ko kuma a sai da wani abu dai domin a samu a yi masa kuɗin mota. Duba wanda ya isa da jaka 500 a ce shi ne ma yanzu wai kuɗin mota na komowa ya gagare shi. Wannan ya dace? Rashin tunani. Yanzu bayan an samu an yi ma kuɗin mota, ka dawo ka fara kasuwanci, ka yi shekara 2 ko 3, ya danganta da irin shekarun da za ka yi, sai kuma ka koma a garinku. Abin da zai baku mamaki, irin abubuwan da ka yi a farko, sayan mashin, kashe kuɗi ba tare da lissafi ba, irin shi ne kuma za ka ƙara yi. Kana yin wannan a waye safiya kuɗaɗen duk sun ƙare, kuma a koma cewa kuma za ka komo neman kuɗi. Kana komowa haka ne za ka yi ta cikin rayuwarka, ba za ka taɓa yin kuɗi ba. Yadda ka san kai ne a nan yanzu ka fara, ka tafi, ka tafi, ka tafi, ka yi kuɗi, ka zo a garin ku yanzu ka komo kana kashewa, kana kashewa, ga kai yanzu baka da kuɗi. Ka koma neman kuɗi, ka samu, ka komo garin ka, ka komo yanzu gashi kana kashewa, yanzu baka da kuɗi. Kewaye na kana zuwa kana komowa, kana zuwa kana komowa, sai ka yi kuɗi ka dawo baya, sai ka yi kuɗi ka dawo baya.
Har ka ƙara rayuwarka haka ba za ka taɓa yin kuɗi ba. Su waɗanda suka yi kuɗin, shi ma kun taɓa kusantar su wajen su ba ku darasin kuɗi, wajen su ba ku darasin kasuwanci? Na san da dama daga cikin ku ba sa wannan. Alhali yana da kyau abin da baka sani ba, ka je wajen wanda ya sani shi ya baka labari, ka je wajen wanda ya sani shi ya baka darasi akan wannan abin, domin shi ya ga abin da ya gani, shi ya biya a hanya, shi ne ya san yadda hanyar take, shi ne ya san inda akwai rami, inda babu rami. Amma kai baka san duk wannan ba. Duk abin da baka sani ba, yana da kyau ka tafi wurin wanda ya sani, shi ya baka labari akan wannan abu, ya karanta shi ka akan wannan abin. Abin da ya kamata kai shine, idan ka zo neman kuɗi ka samu kuɗi, sai ka tafi a garinku wajen ziyara. Zan gaya ma yadda za ka yi. Misali, ka cire jaka 100 ka ce waɗannan jaka 100 a duka yadda na kashe su, a duka yadda na ƙarar da su, to zan koma ne neman kuɗi. Zan koma inda na fito wajen neman kuɗi. Ko da ma nawa ne ka isa da su, ka saka wannan a cikin kanka. Za ka iya saka misali jaka 200 ko jaka 300, ka ce waɗannan a duk yayin da na gama kashe su su duka, to zan koma ne neman kuɗi. Kaga a duk yayin da duk waɗannan kuɗaɗen za ka kashe su, za ka ƙarar da su wajen sayayya da wasu abubuwa dai da ake buƙata a gidanku, yanzu sai ka koma neman kuɗi. Kaga a wannan lokaci ba sai ka kashe duk kuɗaɗen da ka isa da su ba, a'a. Yanzu sauran kuɗaɗen da a sauranka, kaga zaka iya yin kuɗin mota da su ba tare da wata hayaniya ba. Kuma idan ka zo zaka kami kasuwancin ka ne ba tare da wata hayaniya ba. Domin a duk yayin da zaka isa da bashi, idan misali bashi ne ka ɗauka akai ma kuɗin mota, a duk yayin da zaka isa a can, kaga baka da kayan sayarwa, baka da sana'a ma. Kaga ma samun sana'a ma zai zame ma abun mai wuya. Wataƙila a can ma sai ka koma ɗaukan bashi wajen samar da wata sabuwar sana'a kuma. Alhali da a ce ka tara kuɗaɗen da zaka isa waɗanda zaka fara sana'a da su, da baka shiga duk wannan ba. Kuma abin da nake ban mamaki, sai kaga mutane na yawan canza sana'a. A duk inda mutum ya tafi gare su, idan ya dawo, to sana'ar da yake yi a farko ba ita ba zai yi, wai zai canza wata sana'a ne, wanda wannan bai dace ba. Ya kamata a san ka cikin sana'a guda, domin abin da kake maimaita shi a koyaushe zaka samu ƙwarewa a cikin wannan abu. Ya kamata a san ka da sana'a guda. Wannan shine kuskure na farko. Mutum sai ya yi kuɗi ya zo a garin su ya kashe su duka, ya komo neman kuɗi ya je a garin su ya kashe su duka, ya komo ya kashe, ya komo ya kashe. Haka ne yake tsawon rayuwar shi, ba zai taɓa yin kuɗi ba. Ina ga muku, kuɗi hanya ce zaka bi, wata hanya ce wadda dole ne ka bi ta, dole ne ka iya tsallake wasu abubuwa, dole ne ka iya shiga cikin wasu ramu kana fitowa, ka gane, kana shiga kana fitowa, kana shiga kana fitowa. Amma bai kamata ba a ce wai kana son yin kuɗi ba tare da wai lissafi ba. Ya kamata ka lissafa, ya kamata ka dan yin lissafi a cikin rayuwarka. Duk abin da aka ce wai ba wani tsari a cikin shi, duk abin da aka ce ba za a yi lissafi a kan shi ba, to wannan abin ina gaya muku cewa ba za a samu amfanin shi ba. Na san da dama kuna wannan, watakila ma kana ɗaya daga cikin waɗanda ke wannan. Yanzu na baka shawarar yadda za ka yi. Ka daina kashe kuɗaɗen da kake isa da su a cikin garinku, ka cire wani adadi wanda za ka so ka kashe shi. Bayan ka kashe wannan adadin, to za ka komo ne kuma tare da ragowar kuɗaɗenka. Su waɗannan ragowar kuɗaɗenka da za ka komo da su inda kake kasuwancinka, sai ka ƙara saka su, ka sarrafa su a cikin kasuwancinka ta yadda abin zai bunƙasa sosai. Yanzu sai mu ga matsala ta biyu waɗanda samari ko in ce mutane da dama ke yi. Kuskure na biyu shine waɗanda ke auren mata sai su bar su a nan garin su, su tafi wata ƙasa wajen neman kuɗi. Idan suka tafi a watan ƙasa wajen neman kuɗi, sai ka ga sun yi shekara 2 ko shekara 3 kafin su koma. Bayan sun koma, za su yi aƙalla wata guda ko wata 2 ne tare da matarsu, kuma sai su ƙara komowa neman kuɗi, su baro matarsu a can, su zo kuma su ƙara yin wasu shekara 3 ko 2, sannan kuma su ƙara komawa. Zan ba ku labarin wani, na san shi, a nan muke tare. Shi da ya zo neman kuɗi domin shi aure, ya samu kuɗi, sai ya koma a can Nijar domin a yi masa aure. Da ya isa aka ɗaura masa aure, sati guda ne ya yi da matarsa, kawai sai ya dawo nan kuma wajen neman kuɗi. Sati guda da ɗaura aurenka sai kuma ka komo neman kuɗi, wannan ya dace? Su waɗanda suka yi aure a can suka dawwama a can ba su zo a nan ba, sun kasa rayuwa ne koya? Abin da nake ƙoƙarin fahimtar da ku a nan shine, a duk inda ka san da cewa ka aure mace ka bar ta a can garin ku, sai kuma ka tafi a wata ƙasa wajen neman kuɗi, bai kamata ba ce kana ɗaukar lokaci mai tsawo ba tare da ka tafi wurin ziyara ba a can garin ku inda matarka. Domin ina ga muku wannan ne matsala ke faruwa a yawancin lokuta. Akwai wani abu da ya faru a kwanakin baya wanda a garinmu ne, kuma da gaske ne, an bani labari kuma na tabbata da cewa da gaske ne. Wata ce da mijinta ya aure ta, shi yana nan ga yana neman kuɗi, ta ko tana can a Nijar. Gaskiya ta gaji da zaman da take ita kaɗai ba tare da mijinta ba, abin ya dame ta, abin ya ishe ta. Domin kun san fa ba duk mata ba ne za su iya haƙuri su zauna ba tare da mijinsu ba tsawon shekara da shekaru, ba duk mata ba ne za su iya wannan.
Abin da ta yi shine ta tafi wajen boka, ta gaya mishi matsalar ta, ta ce gaskiya ita tana son mijinta ya kai ta can inda yake kasuwanci, tana son ta rayu da shi. Sai boka ya ce ba matsala. Boka ya ce za a yi miki aiki. Ashe shi kuma sai babban aiki ya mata ciki. Yanzu ma zaman da ake har ta haihu 'yan tawaye ɗiyan boka. Kun ga matsalar da ta samu yanzu. Ba duk mata ba ne ke iya haƙuri. Kenan idan ka bar matarka yanzu a can garin ku, sai ka kuma kana zuwa ne wata ƙasa wajen neman kuɗi, kana shekara da shekaru kafin ka je wajen ziyara inda take. Ina baka shawara, ka nemi mafita, ka nemi ka san duk yadda za ka yi wajen ganin cewa ka kai ta inda kake. Na sani, ina fahimtar ku. Sau da yawa wasu za su ce suna da matsalar kuɗi ne, ko kuma in ce matsalar mazauni, matsalar gida inda za su kasance. Amma cikin wannan lokaci ya kamata ka kira ta, ka gaya mata cewa kada ki damu, wata rana zan kai ki a nan inda nake, ki ci gaba da haƙuri. A duk inda ka saka mata wannan tunani a cikin kanta na cewa wata rana za ka kai ta can inda kake, za ka ga cewa duk sha'awarta za ta fara ragewa, za ka ga cewa ta fara haƙuri yanzu. Tunda me ta san da cewa za ka kai ta. Amma idan bata san da komai ba, bata sani ba idan za ta je ko a'a, kaga wannan za ta iya samun matsala daga baya. Mafi yawancin lokuta matsala ke faruwa. Wasu abubuwa ba ma sai an gaya muku ba, amma a can matsala na faruwa ba tare da kun sani ba, wataƙila ma ba tare da kowa ya sani ba. Ni babban abin da ke ban mamaki, ka aure mata guda, ka baro ta a can ƙasar ku, ka zo nan ga neman kuɗi. Idan ka zo kana shekara 1, shekara 2, shekara 3 kafin ka koma. Sai yanzu ganin cewa ka samu 'yan kuɗaɗe kaɗan, da ka koma a can garin ku, sai ka kuma ka ƙara auro wata mata ta biyu, ka jibge ta a nan cikin gida. Yanzu kenan ya zama mata biyu gare ka, wataƙila ma kana da yara. To yanzu duk waɗannan mata biyu da kuma yaran su zaka bar su ne a nan kuma ka koma wai wata ƙasa can ta daban wajen neman kuɗaɗe, kai shekara da shekaru kafin ka zo. Ta ya kake son ka samu kwanciyar hankali? Ka baro mata biyu a gida, kai da ma ka kasa tafiyar da guda a can inda kake, sannan kuma kana ƙaruwar matsala. Kenan ka ƙaro matsala ne akan matsala. Ta ya za ka samu mafita? Kenan ya kamata ka samu mafita biyu a cikin irin waɗannan lokuta. Gaskiya abin da nake son ƙoƙarin isarwa a cikin wannan video shine ababe biyu. Abu na farko shine ku koyi sarrafa kuɗaɗen ku. Bai kamata ba a ce kuna kashe kuɗi sai kun ƙarar da su duka, sannan kuma ku koma neman kuɗi, ku kashe su duka, sannan kuma ku koma neman kuɗi. Ku daina wannan. Matsala ta biyu shine ku daina barwa matan ku a can. Idan kuna da halin kawo su inda kuke, to ƙara ku kai su a can. Domin ma wasu mata, ina gaya muku, suna taimaka muku wajen yin kuɗi, dan ba ku san wannan ne ba. Idan ka ga cewa inda kake yanzu baka samun kuɗi ko, to ka kai matarka a can, zaka ga canji sosai. Akwai wasu mata su ne ke tada ka da safe su ce wani tashi, lokacin tafiya kasuwa yayi. Kuma akwai wasu mata waɗanda ke baka shawarwari akan yadda zaka bunƙasa kasuwancinka. Wasu mata za su baka shawarwari akan yadda zaka tafiyar da al'amuranka na kasuwanci. Kuma ko zaka ga cewa mafi yawancin lokuta shawarwarin da suke baku suna da matuƙar mahimmanci sosai. Domin idan kana kai kaɗai, kaga ƙwaƙwalwa guda ce ke gare ka. Amma idan kana kai da matarka a tare, ya zama ƙwaƙwalwa biyu. Aikin ƙwaƙwalwa biyu ya fi sauri fiye da aikin ƙwaƙwalwa guda. Ina baku shawarar da ku kai matanku inda kuke idan kuna da hali. Shikenan.